Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ki dame ni Dalla, shi ne wani abin ne ya faru? In ji Humaira tana kallon Anisa da manyan idanunta. Dariya Anisa ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, na ga kai ɗin ne ya haɗu yadda ba kya tsammani. Wata muguwar harara Humaira ta aika wa da Anisa tamkar idanun za su faɗo ƙasa. Dariya sosai Anisa ta yi sannan suka ƙarasa falo ɗin aka fara gaishe da juna. Tunda aka kama Adnan aka kulle, mutane da dama suka fara harkar su kamar da. Dan dama Adnan ba ƙaramin hana musu rawar hantsi yake ba. Humaira ita ma ta mai da hankalinta tuƙuru sa'ilin da soyayyar Imran ta yi mata mugun kamu. A ɗan zaman da suka yi a kwanakin nan ta ƙara tabbatar da kanta. Lallai Imran namijin ƙwarai ne, samunsa a wannan duniyar tamu yanzu zai yi matuƙar wuya. Yana mata tsaftatacciyar soyayya sannan yana kula mata da tilan ɗanta tamkar shi ne mahaifinsa. Adnan kuwa tuni aka yanke mai hukunci ya tafi gidan bursin, duk wani kuɗi da mahaifinsa ya kashe a banza. Sannan gwamnatin ƙasar ta kore shi daga aiki.
Da zarar lokacinsa na fitowa daga gidan yari ya yi, za a tarkata shi a sako shi a jirgi ya dawo gida Najeriya. Don ko minti 30 ba a yarda ya yi ba a ƙasar. Duk wani lasisinsa na ƙasar sai an ƙwace. Mutane da dama sun ji daɗin wannan hukuncin da aka yanke wa Malam Adnan. Humaira kallon Imran ta yi, idanunta sun yi raurau kamar za ta yi kuka. Hibban da hannunsa yana mai wasa. Kallon trolley ɗinsa sai ta kawar da kanta gefe ta share hawayenta da bel ɗin jikinta ta ce, ya Imran, yanzu in ka tafi sai yaushe za ka dawo? Hararar wasa ya mata ya ce, me kuma zan zo na yi miki alhalin guduna kawai kike tun ran da na dawo da ke? Ko da wasa ba kya so ki bi ni wani wajen saboda kina tsoron kar na yanka ki. Ga dukkan alamu baki fara damuwa da ni ba, don haka ni ma na tafi ba zan ƙara dawowa ba har sai kin dawo. Murguɗa mai baki ta yi tare da haɗiye hannayenta a ƙirji ta ce, sai ka dawo. Dariya ya ce, shi kenan, dama na hango ta a can Najeriya. Tunda ke kin ce ba yanzu za ki tare a gidana ba, shi kenan zan aure ta kawai a madadinki. Kin ga duk lokacin da kika tare ban da matsala. Wasu hawaye ne suka sauko da gudu a kan kuncinta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta kasa. Karɓe Hibban ta yi da ƙarfi har yana tsallara ihu, ta bar wajen a guje tana share hawayenta. Imran sai faman ƙwalla mata kira yake yi amma ta yi banza da shi har ta ƙarasa main falo. Direct ɗakinsu ta shiga ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Wani abu ne ya tokare mata a maƙogwaro tunda ya ambaci zai ƙara aure. Ba ta yi aune ba sai ji ta ta fashe da matsanancin kuka tare da ƙara rungume Hibban. Imran jingina ya da motarsa yana fidda wani murmushi wanda ya yi ma fuskarsa matuƙar kyau. Jin kanshi yake yi tamkar wani basarake. Yau da idanunsa ya hango zallar kishin Humaira a kan shi. Hamdala ya saka jakarsa cikin boot tare da kiran abokin nasa su haɗu a airport. Yana zuwa zai bashi makullin motarsa. Ba musu ya amsa, shi ma ya shiga ya tada wa motar tasa key. Yana jin kewar Humaira matuƙa yayi da mai sauraro baya tsammani. Humaira tun bayan tafiyar Imran ta mai da hankalinta tuƙuru wajen karatunta. Kuma alhamdulillah tana mai da hankalinta ƙwarai da gaske. Kuma tana fahimta. Wata zazzafar soyayya ce ke wanzuwa tsakanin Imran da Humaira ta waya. Ta kai ta kawo in ɗaya bai ji muryar ɗaya ba hankalinsu yakan tashi. Hibban ya yi wayo. Yaro ne mai shiga rai ga shi kyakkyawan gaske. Kana kallon shi ka ga mahaifinsa. Sosai Humaira ke ƙaunar yaron, shi yasa ta ɗauki son duniya ta ɗaura masa. Haka rayuwar Humaira ta ci gaba da wanzuwa, yau fari gobe akasin haka. Maryam jin an kama dattijo hankalinta ya yi mummunan tashi. Tabbas ta san asirinta kaf yake da tonuwa. Tunani kawai take da me za ta kare kanta. Wani mataki za ta ɗauka wanda babu wanda zai ce da haɗin bakinta a al'amarin. Gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarta ta ɗauke. Tsoro da fargaba ne suka ziyarce ta lokaci guda. Ta rasa wani mataki za ta ɗauka. Haka ta haƙura don ta ga ba ta da mafita, amma ta ɗau alwashin dole sai dattijo ya yi babbar nadama na tona mata asirin da zai yi. Aliya ce zaune tana kallon Imran yana shiryawa, ji take tamkar kar ya fita. Kishinsa ya mamaye mata zuciya. Idan ta tuna yana da wata matar bayan ita, hankalinta yakan tashi musamman idan ta tuna Humaira ce. Wacce ya ɗauki rabin rayuwarsa ya bata gabaki ɗaya. Ba ta tsammanin zai ƙara son wata mace a doron ƙasar nan in ba Humaira ba.
Wani sa'in zuciyarta ta raya mata abubuwa da dama akan yadda za ta ɓata rayuwar Humaira. Sai dai ganin yadda Imran ko da wasa bai taɓa sauya mata ba kuma bai taɓa nuna mata Humaira ta fita ba. Bai taɓa nuna mata Humaira ta fi ta ba. Hakan ya sa ta samu nutsuwar zuciyarta. Shi ya sa ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. Lamarin akan Allah ya yi mata jagora. Hura mata iska ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce tunanin me kike? Numfasawa ta ce na ga kai min kyau ne sosai ba na son wata budurwar ta yi mana shigar sauri ni da ƙanuwata. Dariya ya wacce ta ƙara fito da ainihin kyansa ya ce wane kyau kuma? Kawai kin faɗa ne don daɗin bakinki. Tashi ta je ta ɗauko mai hular da za ta shiga da kayan jikinsa. Ta ɗan yi ɗage ta saka mai a kai, wanda wankan nasa ya ƙara yin kyau. Matse ta yi a jikinsa ya ce ina godiya uwar gida sarautar mata. Yaƙe kawai ta yi mai tare da ɗauko wasu zafafan perfumes ta fara fesa masa. Riƙe hannun ya ce ya isa haka. Murmushi ita ma ta mai tare da bashi light kiss a jajayen lips ɗinsa limshe ido ya yi. Sannan ya riƙo hannun tare suka iso falo. Da murmushi ya kalle ta ya ce ni zan fita. Ƙara matsowa ta jikinsa ta manne shi tana jero mai kyawawan addu'o'i. Sosai ya ji daɗin addu'ar sannan ya sa kai ya fita yana mai jin daɗin ganin canji da ya yi a tattare da Aliyar tasa. Wayarsa ya ɗauko ya kira Adam tare da shaida masa su taho da dattijo su ce mishi gidan su Humaira. Cike da girmamawa Adam ya amsa mishi. Shi kuma Imran ya tada motarsa shi ma ya nufi gidan su Humaira ɗin. Kasancewar Imran ya sanar da Alhaji Sa'id akan cewa yana so ya haɗa masa iyalan gidan har ma da Maryam, tare da tabbatar masa zai zo da wani abu mai mahimmanci ne, kuma yana da alaƙa daga baki ɗaya gidan. Shi ya sa ya haɗa mitin a falonsa suna jiran Imran ya ƙaraso. Yayin da cikin Maryam kuwa ya gama ruɗewa hankalinta ya gama tashi. Ta san wannan lokacin watan tonon sililinta ne ya tashi. Haka ta kasa zama sai muskuta-muskuta take yi. Alhaji Sa'id da kanshi ya je wa Imran iso zuwa babban falonsa. Da sallama ya shiga kanshi a ƙasa ya gaishe da surukan nasa. Maryam kuwa kasa amsawa ta saboda tsabagen ruɗu tana ta kallon ƙofar ɗakin ko za ta ga dattijo ya shigo. Ganin har suka zauna bata ga kowa ya shigo ba sa ta sauke ajiyar zuciya. Ta fara zargin maybe ƙarya kawai ake mata na cewar Imran ya kama dattijo akan ya zo ya tona asirin wanda ya sa shi aika-aikar da ya yi shekaru da dama da suka shuɗe. Cikin nutsuwa Imran ya fara bayaninsa. Kallon Alhaji Sa'id ya ce dama abin da ya sa na ce ina son kowa da kowa bai wuce akan maganar Humaira ba. Na irin cutar da ita da aka yi. Ta faɗa gararin rayuwa saboda son zuciyar wani da kuma son duniya. Shi yasa na fara bincike akan gano gaskiyar lamarin. Duk da na fara zargin wata a cikinmu ita ta aikata hakan. Sai dai bani da hujjar faɗin hakan shi yasa na dage wajen samo ƙwaƙƙwaran shaida wanda za a tabbatar da abin da nake zargi gaskiya ne. Gabaki ɗaya ɗakin shiru ya yi. Dr. Hafsa shiru ta tana jin sa yayin da Maryam hankalinta ya soma barin jikinta saboda tsananin tashin hankali. Umma kuwa ita ma shiru ta tana tunanin wace ce wannan a cikinsu. Kasancewar har da matan yayyin Dakta Hafsa da shi kanshi mahaifin nata. Alhaji Sa'id jikinsa rawa ya fara yi saboda tsananin tashin hankali da ɓacin rai. Yana so ya ga wata makira ce ta haɗa masa wannan gurmin. Tabbas ko ma wace ce ba zai taɓa barinta ba. Mahaifin Dr. Hafsa ne ya ce, ci gaba muna jin ka." Ba tare da Imran ya ƙara cewa uffam ba ya zaro wayarsa daga aljihu ya kira Adam ya ce za ka iya shigo da dattijo. Maryam hannu ta sa a ka zufa na faman zarya a fuskar ta sauri ta cire tana jin tashin hankali wanda bata taɓa shiga cikinsa ba. Da salama aka shigo da dattijo hannunsa ɗaure da handcuff yana faman zazzare idanu. Alhaji Sa'id ba zai taɓa mantawa da wannan fuska a rayuwarsa ba. Ganin dattijo ya sa shi tashi a matuƙar fusace ya cafko shi. Dukan da bai mai ba lokacin da ya gan shi yanzu shi yake mai. Da ƙyar aka kwaci dattijo a hannun Sa'id. Sa'id yana faman numfarfashi ya koma wajensa ya zauna yayin da idanunsa suka sauya kala saboda tsananin ɓacin rai. Mahaifin Hafsa ne ya ce wannan shine wanda ka gani a ɗakin Hafsa ranar da wannan mummunan ƙaddarar ta afka muku. Sa'id furza da wata iska ya yi mai zafin gaske sannan ya ce i, yana gallawa dattijo harara tamkar idanunsa za su faɗo ƙasa. Ga wani kishi da ya turnuƙe shi. Imran shiru ya bai ce ƙala ba sai bayan tarzomar ta lafa sannan Imran ya kalli dattijo.
Ya ce ka yi musu bayanin wanda ya saka ka. Maryam sai faman kallon dattijo take tana so ta yi masa signa, amma ya ƙi kallonta. Kansa a ƙasa ya ce, wata ran ina zaune a dabar mu ta 'yan shaye-shaye sai ga wata baiwar Allah. Ta zo a dalleliyar motarta akan tana nema na. Bayan mun ja gefe da ita ne take faɗa min buƙatar akan za ta biya ni kuɗi mai tsokar gaske. A take a wajen sai da ta bani 200,000. Jikina na tsuma na ce an gama, kar ta damu ta sa a ranta kamar an gama. Bayan na zo unguwar na kira ta akan na zo, shine ta samu ta yi ma gateman ɗinsu dabara ya fita. Ni kuma na shigo har bedroom ɗin Hafsa ta kai ni ta ce na ɓoye za ta kira ka da zarar ka taho na cire kayana na bari daga ni sai boxer. Inda har na mata hakan za ta cika min 300,000. Sai ga shi na yi sa'a ina shiga na ɓoye a gurin da aka nuna min. Ita kuma Hafsa ta shiga wanka a cikin bathroom ɗinta da ke cikin bedroom. Ta haka ne na samu damar bajewa a kan gadonta tamkar nawa. Kai kuma ka zo ka same ni a haka. Wallahi ni ban ma taɓa ganin fuskar ta. Ban ma taɓa ganin fuskar Hafsa ba tun da nake a rayuwata. Sai da ta fito daga bayi kake zabga salati. Sadda kansa ƙasa dattijo yana matsar ƙwalla saboda nadamar da ya yi tun ba yau ba. Ba abin da kake ji a falon sai salati. Yayin da Sa'id ya kafe Maryam da ido yana so ya gano gaskiyar cewar ita ce ta saka ki, ita ce ta saka shi. Idon shi na kan Maryam ya ce wa dattijo, a cikin nan wace ce ta saka ka wannan ɗanyen aikin? Cike da fargaba ya ce Hajiya Maryam ce Alhaji. Rintsa idanunsa ya yi da sauri ganin yana so ya zub da wasu zafafan ƙwalla saboda tsananin cin amanar da Maryam ta yi masa. Tare da saka 'yarsa cikin gararin rayuwa da kuma ƙin amincewa da matarsa wacce yake matuƙar ƙauna ta sa ya nesa da 'ya'yansa. Maryam ganin irin kallon da Sa'id yake mata ya sa ta daka tsalle ta tashi daga zaunen da take. Hannunta a ƙirjinta tana kallon dattijo ta ce ni za ka yi wa sharri? Nawa ya biya ka da za ka min wannan mummunan sharrin? Kukan makirci ta fara tana faɗin Allah ya isa ban yafe ba wallahi, ni za ku ɓata wa suna, ni za ku cuta. Ɗif ta ɗauke wuta jin wani mari da Sa'id ya yi mata wanda sai da ta hango tururi guda biyu. Cikin ɓacin rai yake magana sai ce uban wa zai miki sharrin? Ƙarya aka yi miki? Ko kin manta bayan abin sai da na tambayi gateman cewar ko yana da masaniyar wani ya shigo gidan ya ce ke ce kika aike shi? Ko kina da labarin ban san na san wannan ba ne? Ƙarya ya yi miki? Ba ke bace kika ɗauki waya kika ce na zo na ga abin mamaki ba? Ko ni ma ƙarya ne miki? Allah ya isa tsakanina da ke Maryam. Ba zan taɓa yafe miki ba wallahi har duniya ta naɗe. Kuma ki zo ki tattara ina ki ina ki ki je na. Mahaifin Hafsa ne ya saurin katse shi da cewar kul, kar na ji ka ambaci saki a gurin nan. Ku zauna a sasanta magana. Kar na ƙara jin batun saki in ba haka ba ranka zai ɓaci Sa'idu. Murmushin takaici Sa'id ya waigo yana kallon Maryam da har ta samu nutsuwa jin maganar mahaifin Hafsa. Girgiza kai ya ce na sake ki saki uku. Yana gama faɗin haka ya yi sauri ya bar wajen yana faman rarraba hanya. Tamkar zai faɗi ƙasa saboda tsananin jirin da yake ji. Hannu a ka Maryam ta saka ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Tana faɗin na shiga uku na lalace. Da girma na Sa'id zai tona min asiri a duniyar nan. Falon kuwa tsit yayi tunda Sa'id ya furta kalmar saki aka hau salati. Mahaifin Hafsat shiru ya kasa cewa komai. Ita kanta Hafsa da ta ji kalmar sakin da ya yi wa Maryam sai da hankalinta ya mummunan tashi ba ƙarami ba. Maryam nufar dattijo ta yi gadan-gadan za ta cafko shi. Aka yi sauri aka riƙe ta. Faɗi take, dan kaza kazanka ka ji daɗi an sake ni to sai me dan ya sake ni ma. Ni da na so na hallaka su baki ɗaya, uban kowa ya huta, wallahi sai ka san ka ci zarafina ka tsimaye ni. Tana magana tana ihu tamkar wata zarariya. Sai da mahaifin Hafsa ya tsawatar mata tukun ta haƙura aka rufe taro da addu'a. Yayin da Maryam sai gallawa Imran harara take tamkar idanunta za su faɗo. Girgiza kai kawai ya shi ma ya tashi ya fita ganin an fara watsewa. Dan shi hukuncin da Sa'id ya yanke masa daidai. Dan zama da irin waɗannan matan hatsari ne ba ƙarami ba. Dr. Hafsa jiki a matuƙar sanyaye ta shiga ɗakin mai gidan nata. Hango shi ta can ƙuryar gado yana kuka tamkar ƙaramin yaro. Zuwa ta ta dafa shi ta ce please Daddyn twins ka yi haƙuri. Dawo da ita gaban shi ya rungume ta tsam yana faman sauke ajiyar zuciya. Kallon ta da idanunsa wanda suka rine cikin rawar murya ya ce, ni ya kamata na baki haƙuri. Na cutar da ke Hafsa, na zalunce ki, na zo na raba ki da ‘yarki tsawon shekaru da dama.
Kansa a ƙasa ya ce, wallahi Hafsa kunyarki nake ji. Ban san da wane ido zan kalle ki ba, don Allah ki yafe min. Na ɗauko miki abokiyar zaman da bata dace da rayuwarki ba. Na kawo miki wacce za ta cutar da ke da 'ya'yanki a kan son abin duniya. Don Allah ki haƙuri ki yafe min. Na san har yanzu tabon da muka yi miki yana nan cikin zuciyarki. Ba ki manta da shi ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.